Za mu iya cewa an yi ayyuka na ci gaban mata da ƙananan yara da sauran ma al'umma da ke cikin jihar Katsina gabaki ɗaya, wanda ba su iya faɗuwa ga duka, sai dai mu misalta su, saboda ayyuka ne aka yi kuma kashi-kashi, kamar wurin hidimar matasa, an koyar da sana'o'i na samun wanda za a yi dogaro da kai, an ba su jari wanda za su yi amfani da shi. Kamar akwai inda aka buɗe nan ta inda ake training, ake horo na fenti ne, na gyaran talabijin ko kanikanci dai za a ce ma baki ɗaya, abin POP da makamantansu. Fannin ƙananan yara, mun yi abubuwa su ma akan fannin ƙananan yara, kamar misali wurin haihuwa, fannin mun yi har program mun yi mu amani, inda muka ba da kaya na haihuwa ga iyaye mata kenan masu juna biyu, wanda zai tallafa ma su yara ɗin, yadda kayan da in ka je za ka haihu ba tare da ka samu matsalar a ce ko wani zaka ga yana son ya je asibitin, amma wa'annan abubuwan suke sanyawa su ɗan ja baya da zuwa asibiti, saboda mu rage kalubalen mutuwar ƙananan yara da ake samu, cututtukan da suke kama su daga haihuwarsu zuwa har su kai shekara 5. Mun ba da kuma sana'o'i shi ma ga mata yadda za su ma dogaro da kawunansu. Ɗinkuna in za a gani ko cikin abubuwan mamon an yi training kafin, sannan kuma duk wanda aka yaye, ɗalibar da aka yaye, in dai ta yi wannan training, an ba ta kaya na ɗinki ga baki ɗaya da keken ɗinki, hatta su almakashi, su tef wanda za su yi awo da duk abin da ka sani, har da ma yadudduka wanda za su dan fara dan ɗinɗinka ko da 'yan ƙananan riguna ne su dan fara da shi, yadda za su samu su dan saida su dogaro da kawunansu. To alhamdulillah, abin da ya ja hankalina na gudanar da wannan shiri, in ka lura duk ana ta yawan yin abubuwa, mun yi abubuwa iri iri iri, kamar dai mun yi sana'o'i, kai hatta aikin gona dai mun yi, wanda muka yi shi a nan Tsabu, muka tara mata, muka ba su iri, muka suka yi noma irin, kuma suka kuma ka samu kuma albarka abin da aka noma din. Kuma bayan nan muka je Mani, muka kuma raba wannan albarka abin da suka noma, muka sake raba ma wasu mata kuma wani irin yadda za su ƙara shi. Mun yi shinkafa, mun yi gyada, mun yi wake, kuma ba mu tsaya nan ba, muka zo muka hada hadda kiwo, mun ba da awakai, mun ba da hadda zabbi ma. In Allah da kayan wannan gwamnati ta ƙare, wa'adin wannan mulki ya ƙare, insha Allah da mata da matasa da ƙananan yara za su zama sun zama masu amfana, sun amfani sosai da wannan gwamnati tamu, ta hanyar ba su abubuwan da za su yi na sana'o'i na dogaro da kai, ta hanyar kyautata iliminsu, ta hanyar kiwon lafiya, ta hanyar aikin noma da abubuwan da suka za su biyo baya makamantan wa'annan, insha Allah.
Cikin wannan makon gwamnatin jihar Katsina ta kaddamar da wani kwamiti wanda zai zakulo matan da aka kashe a mazajen su a yankunan da ainihin suke fama da ainihin ayyukan ta'addanci, da kuma ƙananan yara waɗanda su ma an kashe iyayensu. Matsayin ki na uwa, wani irin tabbaci zaki ba waɗannan mata waɗanda suka rasa mazajensu da kuma waɗannan yara waɗanda suka rasa iyayensu, na ganin cewa za a yi zakulo su na hakika kuma a ba su tallafin da gwamnati ta aniyar cewa za ta ba su?
Tabbacin da za mu ba su shine in Allah da za a bi hanyoyi kamar yadda ka ce an naɗa kwamiti ne. Ai jiya an yi wannan mitin na kwamitin da za a binciko su da yara waɗanda suke marayu Wa'anda aka kashe ma iyaye da kuma su mata wa'anda aka kashe mazajensu. Za a an naɗa kwamitin da za a binciko su. In an bincike su, an binciko su, an same su, za a ga hanyoyin da za a bi wanda za a inganta rayuwarsu, a taimaka ma rayuwarsu, kamar ƙananan yara, a tabbatar da sun samu ilimi mai amfani wanda za su dogara da kansu har su taimaka ma iyayen nan nasu, ko mahaifiya ce, ko kuma in ba su da abin ga su ma sun zama dai ba su zama sun fada cikin irin wannan. Saboda in ka lura, wa'annan abubuwan duk da suke faruwa, rishin ilimin yana ɗaya daga cikin abin da ya haddasa wa'annan abubuwan fitintunu da muke fama da su, da rishin addini. To za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun inganta rayuwarsu ta hanyar ba su ilimi na addini da kuma na bokon gabaki ɗaya. Sannan kuma taimakon da ya kamata a yi masu, wanda za a yi masu na a inganta rayuwarsu, wanda za su samu abin da za su dogara da kansu ba tare da sun je ko ana zama haka na ba. Saboda zama haka nan din ba aikin yi shi ke kawo su ma yana ɗaya daga cikin abin da yake haddasa kawo wa'annan matsaloli, a zo ana fadawa cikin abubuwan da ba su ba ne ba.